لك الحمد كل الحمد يا منتهى الفخر ويا غاية المنى ويا منتهى الذخر، تفضلتم بالوصل.
Kamar yadda sanarwa ta gabata, a wannan muhadara da za a gabatar a wannan zawiya mai albarka a wannan rana, takenta shine ladduban neman ilimi a jiya da yau. A wani mawaƙi Balarabe na cewa: shartun nihayati tashihul bidayati wa faqidu shart bil mashruti la ya'ti. Ma'ana, sharɗin abu ƙarshensa ya kyau shine tun farkonsa a inganta fara shi. Duk wanda ya rasa wannan inganta farawar, to ƙarshen wannan abun ba zai kyau ba. To babu abin da ya fi dacewa da wannan irin neman ilimi. Sharɗin samun ingantaccen ilimi shine a samu ladduban da suka kamata suka dace tun a farko wajen nemansa. Yau insha Allah malamin da zai gabatar mana muhabara shine Dr. Umar Muhammad Kani, wanda har yanzu bai sami ƙarasuwa ba, amma akwai malami wanda zai masa ta'aliki wanda shi yana nan, shine Imam Sheikh Bashir Abdulkadir, Jami'in Umar Tofa Kawo Kano, wanda an umarce ni da gayyace shi domin ya hau kan nan kujera na da suke nan gaba. Sannan an umarce ni in gayyaci liman shi ma da ya taso ya hau sama, sannan da shi manajan darakta, babban jami'in gudanarwa na gidauniya, shi ma da ya hau nan sama, da sauran manyan baki ahlul zawiya da suke nan gaba. Ana kamar yadda tsarin gudanarwa yake a kowace rana aka zo, shi akwai buɗewa da addu'a, wanda adatan a liman shi ke buɗe mana wannan zama da addu'a. Kar maka Allah, bismillah.
Salatul Fatiha. Allah ka sami lafiya kuma lafiya. Allah ka amfani mu da abin da za mu ji. Allah kuma ya ci lamarin mu. Allah ka sa lafiya cikin sa. Kuma yadda dai na faɗa tun sanin muka da sallah. Ce Allah ya kai mu rana ya ce insha Allah akwai tuhuba ta zawiya da muke so ainihin mu riskar da 'yan uwa da ita. Saboda za a amfana ƙwarai da gaske. An ce wa in kunta fi shay'in fa kun fihi. In ka kasance a cikin abu, to ka zama a cikin abu. Saboda haka alhamdulillah, ya kamata an ce mafificin ilimi ilmul hali. To halin da muke ciki na ainihin riko da wannan wurdi da ainihin abubuwa da suka rataye da shi wurdin da kuma ainihin mashayikh da ainihin dai shauran dai abubuwa duk da ɗariƙun sufaye, to ya kamata mu zama ala hazarin, ala basiratin, yadda za mu riƙe da ainihin makama a cikinsa, mu amfana, mu amfanas, miƙa shi ga ainihin mabiyanmu kamar yadda Allah Ubangiji isa aka miƙo mana. Allah Ubangiji ya amfane su da shi, shi ma mu ma Allah ya amfane mu da ladan miƙawa. Allah ya sa, in Allah ya rana ta yau za mu ba da wannan tuhuba, kuma Allah ya kai mu lafiya. Allah ya amfane mu da abin da za mu. Assalamu alaikum.
Wannan zama za a yi shi ƙarƙashin shugabancin Sheikh Jafar, insha Allah. Abu na gaba yake kan jadawali shine jawabin babban jami'in gudanarwa na wannan gidauniya ta Abdullahi Masallaci, Dr. Kabiru Uba Ibrahim.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma shugabanmu Sayyidi Muhammad Amin Sheikh Tijjani Zangon Barebari, Limamin Zawiya, 'yan uwana ahlus zawiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ba wai jawabi zan yi ba, zan yi muku maraba ne da zuwa, kuma tare da gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake kawo mu wannan rana ta Juma'a kamar yadda aka saba. A madadin shi Sayyidi Muhammad Al-Amin Sheikh Tijjani Zangon Bare-bari, memba na kwamiti na wannan majalisi na zawiya, da madadin shugaban zama limamin zawiya, da madadin kuma sauran mahalarta ahli zawiyati, mune muku maraba zuwa wannan muhimmin taro wanda aka saba yi a lokaci-lokaci. Da fatan Allah ya amfanar da mu abin da za mu ji, kuma Allah ya maimaita mana, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kafin zauna, na yi mantuwa ban gabatar da shi mai taliki ba. Mai talikinmu na yau shine Sheikh Bashir Abdulkadir. Malami ne, limami ne wanda ke ƙoƙari wajen hidima ga addinin Musulunci da faidar Tijjaniya. Allah ya taimake mu ya ba mu shi a yau, wanda zai zo ya gabatar da wannan muhadara. A Imam Muhammad Bashir, ne maka barka da zuwa, kuma Allah ya sa mu amfana da abin da za ka gabatar mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai za mu ba da dama ga shi a babban malami da zai gabatar da wannan muhadara mai taken ladubban neman ilimi jiya da yau, Imam Sheikh Bashir Abdulkadir. Karamakallah.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، manya-manyan shehunanmu mahalarta, a babban wato limamin wannan masallaci, a ɗan shehinmu, ɗan babban shehinmu, Shehu Ahmad Tijjani bin Usman, Sayyidi Muhammad Al-Amin, sauran iyaye dattijai wanda muka taso muke ganin su a wannan zawiya mai albarka wanda suka rage mana a yau. A shugaban wannan kwamiti na wannan muhabara mai albarka da dukkan membobinsa, ‘yan uwana muridai mahalarta wannan zawiya mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka, ina taya mu ƙarin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan zawiya mai albarka, mai ɗumbin albarka, mai ɗumbin tarihi, wanda aka saba sadar da saƙon addinin Musulunci a wannan guri tsawon shekaru. Aka kuma yi tarbiyyar zuciyoyi a wannan guri tsawon shekaru. Aka amfanar a wannan guri tsawon shekaru. Yau mun halarci wannan majalisi. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah. Mun ambaci Allah, mun yi zikirin Juma'a, kuma sannan gashi za mu faɗakar da kanmu. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa cewa za a tattauna maudu'i ne akan ladubban neman ilimi a jiya da yau. To, ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, abu na farko tukun shi kansa ilimin ya wajaba mu sani cewa neman ilimi wajibi ne akan kowanne musulmi. Domin wannan addinin namu dama addini ne ma na neman ilimi. Don haka ne farkon abin da ya fara sauka a wannan addini magana ce akan ai karatu. Abin da ya fara sauka a Alƙur'ani shine Bismillahir Rahmanir Rahim, Iqra. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wannan yana nuna mana ashe wannan addini, addini ne na ilimi. Addini ne na ilimi. Kuma gashi shugabanmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Neman ilimi farilla ne, ma'ana wajibi ne akan kowane musulmi, namiji da mace. To, ‘yan uwa, bayan haka kuma Mu wannan ɗariƙa tamu, alhamdulillah, ɗariƙa ce ta ilimi. Dan abinda masu tarihi suke cewa da wannan ɗariƙa, ɗariƙatul ulama, ba a taɓa ɗariƙa da take da jigajigan malamai ba irin ɗariƙar Tijjaniya. Alhamdulillah. Sannan kuma a cikin halifofin ɗariƙar Tijjaniya muna ƙarƙashin babban khalifa na Shehu Ahmad Tijjani, shine Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu, wanda yake duniya ta sani, na nesa da na kusa sun san cewa mutum ne mai ilimi kuma ya ba da gudunmawa a ilimi. Har ma yake cewa al'ilmu umri hu imamul amali kama ata an Taha khairur rusuli. Cewa ilimi, na rantse da mahaliccin rayuwata, shine shugaban aiki, kamar yadda hakan ya zo a hadisin Annabi Ɗaha fiyayyen manzanni. To yan uwa, idan mun fahimci wannan, ilimi ya zama wajibi a kanmu. To ilimin nan, kamar yadda aka faɗa, yana buƙatar ladubba. Ladubban kuma, kamar yadda mai gabatarwa ya ce a maudu'in ya zamo a jiya da yau. To yan uwa, al-maqasid la tatabaddal wa la tataghayyar. Maqasid, manufofi, su ba sa canzawa, amma alwasa'il su suke canzawa. Idan haka ne kuwa, idan an duba ilimi, neman ilimi, wasa'il, hanyoyin neman ilimi, wanda su ne za su ba mu ce adabu ɗalibul ilimi, ladabai na neman ilimi, to wannan ladaban ba sa canzawa su ma. Idan ku suka canza, to gaskiya ba kasafai za a samu ilimin yadda yake ba. Ba kasafai za a samu ilimin yadda yake ba. Musamman ilimi, in mun ce ilimi, to mu a wajenmu muna gabatar da iliminmu na addinin Musulunci. Kamar yadda ɗaya daga cikin magabata yake cewa, inna hadal ilma dinun, fanzuru amman ta'khuzuna dinakum. Yana cewa inna hadal ilma dinun fanzuru amman ta'khuzuna dinakum. Cewa wannan ilimin da kuke gani muke yi, to addini ne ba. Don haka kowa ya duba ya gaggawa zai karɓi addininsa, ma'ana daga wajen wa zai koya. To kun ga in haka ne kenan, saboda haka ya wajaba mu duba mu ga na farko tukun, idan za mu faɗi adabul ɗalibul ilm, na farko ladabi. Idan mun ce adab ɗin nan, adab ma suna ya tare da farko tukun. Idan mun ce adabu, abinda ake nufi adabu a wajen malaman lugha shine abinda ake kiyayewa wajen faɗawa cikin kuskure. Ma'ana ka ɗauki wani yanayi wanda za ka kiyaye wajen faɗawa a kuskure, shine ladabi. To ladabin nan kaga suna ya tare, saboda haka akwai sharaɗai kenan. Sharaɗan ilimi suna daga cikin adab ɗinsa. Haka nan kuma akwai hanyoyinsa, ɗara'ik na ilimi, hanyoyin da za ka bi ka nemi ilimin, to su ma duk suna daga cikin adab. To tun da haka ne kuwa, farkon ladabi da yake kan mai neman ilimi shine tashihun niyya, inganta niyya. Ma'ana niyyar da za ka nemi ilimin ya zama ingantacciya ce, lafiyayya ce, babu shau, babu wani manufofi a garabu wanda suke fasida, ma'ana ba manufofi wanda suke ɓatattu a ciki. Musamman neman ilimin addini, kai niyya cewa za ka tashi ka nemi ilimin addini saboda Allah ne ya umarce ka, ya ce ka nema, kuma don ka gusar da jahilci ga kanka, ka san wasiƙar da Allah ya aiko zuwa gare ka ta hanyar shugaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya za ka yi ka karanta wannan wasiƙar ka fahimce ta. Saboda haka ba zai yi ba sai da neman ilimi. To ka san yadda za ka nemi ilimin nan don ka gusar wa kanka jahilcin wannan addini. Sannan kuma kai niyyar in ka gusar wa kanka, to ka gusar wa 'yan uwanka. Domin Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa Ballighu anni walau ayatan. Ku riskar, ma'ana ku sadar da wannan saƙon da kuka ji gare ni ko aya ɗaya. Saboda haka sun sa sahabbai kowa gwargwadon abin da ya cafa na ilimi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, to baya barinsa, ba zai mutu ba har sai ya isar da shi. Saboda narko ɗin da yake cikin ɓoye ilimi, kamar yadda ya zo a Qur'ani, Allah ta'ala yana faɗan narko da cewa wanda suke ɓoye, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika la'anahumullah. Ka gani? Akwai tsinuwa, akwai ban tsoro a ciki, cewa wanda suke ɓoye abin da muka saukar na daga hujjoji, ya zama suna ɓoyewa, ba sa riskarwa zuwa ga mutane. Ƙarshe Allah ta'ala ya ce wayannan tsinuwa Allah ta tabbata gare su, Allah ka kiyaye. To ashe mutum ya niyya wajen neman ilimin nan cewa zai bi umarnin Allah kuma ya gusarwa kansa jahilci dan ya fahimci saƙon Allah, saƙon da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuma dan ya taimaka ƴan uwansa wanda ba su sani ba su ma ya sanar da su. Wannan shine wato niyya wadda tafi inganci. Kada mutum ya shigar da wasu manufofi wanda ba haka. Domin idan niyya ta inganta, yan uwa, to komai sai ya zamo ya samu karɓuwa, musamman a wajen Allah. Kun san duk aikin da zai zamo babu tsarkaka a cikinsa, ba ikhlasi, Allah ta'ala baya karɓarsa. Saboda haka sai sa Allah ta'ala yake gaya mana, ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Ala lillahi dinul khalis. Ka gani? Tsarkakakken addini a karɓaɓɓe a wajen Allah shi ne wanda yake khalisi, wanda babu wasu manufofi, wato an nufi Allah ne da shi kawai. Wannan niyyar, ‘yan uwa, inganta ta, to yana daga ladabi wanda yake na wajibi. Kuma da shi ne ajiyan magabata, da shi ne suka kyautata niyyarsu, suka cimma manufarsu, kuma addini ya amfana da su. Wanda kuma a yau ɗin wannan yana neman ya karanci. A yau wannan wasa'il ɗin, wannan yana neman ya karanci. Saboda haka dole ne mu ma mu jaddada niyyarmu, mu gyara niyyarmu, mu inganta ta, mu zamto muna neman ilimin nan dan Allah, dan mu san saƙon Allah, kuma mu gusarwa kanmu, mu gusarwa sauran 'yan uwanmu, ko mu sadar da wannan saƙo zuwa ga bayin Allah gwargwadon ikon. To wannan abu na farko kenan, 'yan uwa, wajen niyya. Bayan niyya, yana daga cikin adabul ilm shine mutum ya nemi kuma malami, domin ba zai yiwu kai ilimi ba ba tare da malami ba. An gane ko? Ba fa zai yiwu mutum ya tashi ya yi ilimi ba kawai, ya ji shi da ilimi kawai haka ba tare da malami ba. Ana samu kaɗan amma da wuya. Misali a ce ko an samu wanda yake Allah ya masa ilhama ta ilimi. To wannan nadiri, kuma yawanci sai mutum ya bi hanyar neman ilimin, sannan sai Allah ya naɗe masa wato hanyar, sai ya zama an cusa masa abin da ba zai kai, bai kai ba, sai ya zama ya samu. Amma Allah ta'ala ya nuna mana a aikace, ya nuna mana cewa ilimi baya yiwuwa sai an neme shi. Shi yasa aka fara saukar da Iqra ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga umarnin kamar gare shi ake yi, aka ce ya karatu. Sannan kuma sai muka ga cewa shi kansa shugaban sallallahu alaihi wasallama a zahirin abin, dan Allah ya nuna mana cewa yana da wanda yake zuwa ya kawo masa karatu. Wani lokaci ma wani abu ya abin sai ya ce, "A bari in tambayi Jibrilu." Duk ana yin wannan. Kun ga Jibrilu shi yake kawo wahayi, yake gaya manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma har Allah ta'ala yake nuna mana dan mu ba. Amma manzo sallallahu alaihi wasallama kowa ya sani cewa in ka kalli To Jibrilun ma ɗalibinsa ne. Saboda haka Jibrilun yakan zo da abin da saƙon da shi ma bai san me ake nufi ba, amma manzo sallallahu alaihi wasallama tsakaninsa da Allah, Allah ya sanar da shi. Amma duk da haka sai Allah ta'ala yake cewa da shi, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alaina bayanahu. Allah ta'ala yana cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, kakka motsa harshenka da karatun Qur'ani dan kai gaggawa, wai dan kai ya kubce, dan kada ka manta. Allah ya ce a'a, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Tara Qur'ani a zuciyarka da karanta shi bisa harshenka duk a wajen wani yake. Saboda zaka fa idza qara'nahu, idan mun karanta alqur'ani a harshen mala'ika Jibril yana gaya maka, to fattabi qur'an, ka bi karantawar nasa, ka bari yayi ya gama a hankali, sannan kai ma kai. Saboda da kamar yadda masu asbabun nuzul suke faɗa cewa sababin saukar wannan ayar cewa manzo sallallahu alaihi wasallam idan mala'ika Jibril yana karanta masa alqur'ani, yana karanta kafin ya karanta shi ma yana ta sauri, yana yi, yana haka yake masa da sauri. Shine Allah ya ce a'a, dakata, ka bi a hankali, kai ladabin yadda abin nan, sai ka bari sai ya gama, kai ma sai ka karanta. Ai tara Qur'anin da karanta shi, mu za mu tara shi a zuciyarka, ba za ka manta ba, da sa aka karanta shi daidai duk a wajen mu yake. Wannan manzo sallallahu alaihi wasallama kenan. Amma mu ake so a koya ladabi. Manzo sallallahu alaihi wasallama kun ga ai shi kamar ma in yana Jibrilin yana karanta kamar sauri yake ma ya riga shi. Aka ce a'a, yayi dan mu mu san yadda ake yi da ladabi. Ashe neman ilimi baya yiwuwa sai da malami, sai da malami. Neman ilimi yana daga ladabinsa. A jiya da yau ba zai yiwu ba sai da malami. Duk kuma wanda zai ce zai nemi ilimi ba ta hanyar malami ba, to lallai a yayi kuskure. Yawwa, lallai yayi kuskure. Shi yasa muka kawo maganar ɗaya daga cikin magabata da yake cewa inna hadhal ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Saboda haka dole sai ka san wato malami, sai ka samu malami wanda zai koya maka ga yadda ake, ga yadda ake, ga yadda ake, ga yadda ake. Wannan kuma a cikin dukkan funun na addini na musulunci sai da malami. To malamin ma shi ma ba fa kowane malami ba, domin malamin suna ya tare. Ana so ɗalibin ilimi in zai yi karatu kamar yadda muka faɗi wannan, inna hadal ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Wannan ilimin fa addini ne, ku duba gawa za ku riƙe addini. Ba kowane malami ne da ya ce ko aka ce shi malami ko ya ce shi malami zai zamo za ka riƙi ilimi a wajensa ba. Domin me? Ana kiyaye wata ƙa'ida wadda malamai suke cewa wato ɗabi'a tana da ƙarfi, hakanan mujawara ita ma tana da ƙarfi. Ma'ana ɗabi'a kamar yadda suke cewa inna ɗabi'a tasriqu ɗiba'a, ko ɗabi'a tana satar ɗabi'a. Hakanan kuma mujawara, al-mujawaratu tu'athir, maƙotaka da wanda yake mai wani irin hali to yana tasiri. Ɗabi'a tana satar ɗabi'a. Mujawara shine zama da wani wanda yake mai irin wani hali, to yana satar, shi ma yana tasiri. Shi yasa malamai suke cewa mujawara tana da ƙarfi. Za ka ga cewa yanzu misali ruwan sanyi idan aka zuba shi a cikin tukunya aka ɗaura shi a kan wuta, mujawara ya yi maƙotayya da wuta ne. Idan ya yi zafi ɓarnarsa ma sai ta fi ta wutar. Haka ne ko? Wannan a ɗabi'a ce kenan, ilimin ɗabi'a. To haka nan ma addinin ya nuna cewa mujawara shine zama da wanda kowane ne zaka zauna da shi, to sai ka duba. Balle babban mas'ala mai girma a addini shine neman ilimi. Ya kamata wanda zaka nemi ilimi a wajensa ka san mutumin kirki ne. Tun daga farko kirkinsa a aƙidarsa, aƙidarsa lafiyayyar aƙida ce.
Domin idan aƙida ta inganta, to nan ne komai da zai zo daga baya sai zama ya inganta. Amma aƙida in ta zama ɓatacciya ce, to duk fashin faɗa da za ta zo, abin da zai zo daga baya kuma to haɗari ne, ba zai inganta ba. Saboda haka wajibinmu ne idan za mu nemi ilimi mu nemi malami mai ingantacciyar aƙida. Idan mun ce ingantacciyar aƙida, musamman a wajen muna nufin Ahlus sunnati wal jama'ati na gaskiya, ba Ahlus sunnati na da'awa. An fahimta ko? Domin wasu ne suke ta ƙoƙarin su yi ta qalbul haqa'iq, a canja sunan a mai da shi wajen wasu. Amma kowa ya san abin da ake cewa Ahlus sunnati wal jama'ati, kamar yadda Abdulkahir al-Baghdadi ya kawo a cikin littafinsa da ya yi, Al-Farq Bainal Firaq, ya faɗi cewa kusan wato ɗawa'if wajen guda shida ko sama da haka ne, ya ce su ne ake kira Ahlus sunna. Tun daga farko ya fara ƙirga ƙurra usab ɗin nan, makaranta alƙur'ani nan da aka rawaito gare su, ya ce dukkan su Ahlus sunna. Bayan su ya ce wayannan malaman aƙida guda biyu su ne ɓangaren Imam Ash'ari da Maturidi, wanda suka rairaye aƙida ta musulunci, suka saita ta akan abin da Ƙur'ani da hadisi da salafus salih suka tafi a kai. An gane ko? A'immatul mujtahidun ɗin nan, tun daga kanka ce Abu Hanifa, Malik, Shafi' da kuma Ahmad bin Hanbali, to duk wa'annan bayan Allah su ma dukkan su suna kan aƙidar Ahlus Sunnah wal Jama'a na gaskiya. Haka nan in ka ɗauko wanda suke a nuhat da aka yi su, wanda suka ba da gudunmawa a ɓangaren ilimin nahawu, kamar misali ɓangaren Basriya da Kufawa wanda suka yi abin da musamman ɓangaren shi Imamul Fanni Sibawaihi da sauransu, sun ce duk wa'annan suna tafa ne akan aqidatu Ahlus Sunnah wal Jama'a. Sai za ga koda abin da suka yi da Khalil bin Ahmad, wanda wannan ya jawo wa Sibawaihi har ya rasu, za ka ga aqidar ne ko aqidar ce. Gashi ana ganin kamar ilimin nahwu ne kawai ya yi magana akan zancen damiri muttasili da damiri munfasili, ka gani? Shi kuma ya kiyaye wannan akan wannan ne fa, saboda za a faɗa wani wadi ne, wani karatu ne. To saboda haka ta sa har shi Imamu Sibawaihi kusan rashin lafiya ya kama shi, saboda ya faɗi ga abin da shi ne sawa. Kaga kenan su ma aƙida suna kiyaye ta da kyau, saboda haka ɗan aƙida ta Ahlus sunnati wal jama'ati. To haka nan wato in ka taho ɓangaren muhaddithun, malaman hadisin nan wanda suka yi aiki wajen rairaye hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama, to dukkan su ɗan Ahlus sunnati wal jama'ati su ne, tun daga kan ka faɗi irin su Imam al-Bukhari, Imam Muslim, Imam Abu Dawud, Imam Tirmidhi, Imam Nasa'i, Ibn Majah, wayannan shidan da ma wasu su, to mafi yawancin su wayannan duk Ahlus sunna. To yana daga cikin abin da nake so in kawo a ƙarshe shine mahallin shahidin mu, abin da shi Abdul Qahir al-Baghdadi ya kawo, wanda kowanne in ya kawo su sai ya yi ta'arifin su, su ne masu kaza, masu kaza. Da ya zo wajen sufaye ya ce to haka nan kuma ɗa'ifatu sufiya, ya ce jama'a sufaye, ya ce su ma Ahlus sunnati wal jama'a, ya ce wa'annan su suke dunkulwa su zama Ahlus sunna. Da ya zo wajen sufaye ya ta'arifin su, ya faɗi su, sai ya ce kai, ya ce zalika fadlullahi yuti man yasha. Ya ce abin da sufaye suke kai na ilimi da me da sauransu da fadala, ya ce wannan fadala Allah ce da yake ba wanda ya ga. To wa'annan su ake cewa Ahlus sunnati wal jama'ati. Shi yasa za a ga duk magabata idan sun yi littafi, yawanci sai ka ga a farkon littafin in sun kawo aƙida, sai sun kawo maganar nan ta cewa malaman mazhaba da malaman sufanci da malaman tauhidi, cewa duk kai riko da abin nan ɗinsu. Kamar yadda za a ga Ibn Ashir haka ya kawo ko da sai Ibn Rushd da abin da wanda suka biyo bayan su, za a ga duk haka ake wannan tsari. To wannan ajiya, to haka neman ilimi yake, sai ka tantance aƙida, malamin da za ka samu kai karatu a wajensa ya zama aƙidarsa ya take. Idan mai ingantacciyar aƙida ne, lafiyayyen aƙida ne, ya yarda da wato tauhidi Lafiyayye wanda zai kai ka zuwa ga Allah ba tare da ka samu haɗarin sartse a cikin tauhidinka ba, kuma ya yarda da mazahib ɗin nan, ya yarda da wato ƙura ɗin nan da sauransu, baya ƙago nasa ko ya ce wa'yancan ba su iya ba, ko kuma ya ce shi Allah mazhabi ne, shi wa'yannan mazhabobin ai duk bai yarda da su ba, ga abin da ya kama da haka. To wannan yin karatu a wajen irin wannan haɗari ne. Haɗari ne yan uwa. Saboda haka musamman a wannan zamani sai mun duba da kyau, sai mun duba da kyau. Za ku ga magabatanmu da suka taso, ma'ana ba a daɗe ba, magabatanmu da ba a daɗe ba zuwa shekara 100 zuwa har kusa kusa nan zuwa 50 da sauransu, wayannan sharaɗan suka kiyaye, wannan ladabin suka kiyaye a wajen bayan Allah, suka yi karatu da suke ingantattun aƙida, kuma suka zo suka amfanar da duniya. To wannan kenan. To bayan kuma ka samu malami wanda yake mai ingantacciyar aƙida, to kuma sai ya zamto abubuwan da zaka karanta, ma'ana alfunun ɗin da zaka karanta, to su ma ya zamto fannoni ne masu amfani. Yana daga ladabin neman ilimi shine ka fara sanin ilmul hal. Ilmul hal, ma'ana an ce ilmul hal shine kamar ilmul daruri wanda ya zama dole shari'ar musulunci tana neman sa a kanka ka yi ka san su. Ba wai ilimi ne wanda yake kifa'i ba, ba wani ilimi ne da za a ce wani in yayi ya ɗauke wani ba. Saboda haka wajibi ne ka fara gabatar da ilimi mafi mahimmanci akan mai mahimmanci. Akwai abu wanda ilimi wanda yake ahammu akan muhimmu. To haka, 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 har zuwa ka tafi ma zuwa ilimin da yake ma ba ma wato wajibi ba ne, amma dai kwalliya ne, ƙari ne da sauransu. To saboda haka ‘yan uwa, yana daga ilimin farko wanda ya wajaba mutum ya kiyaye shi, ya riƙo da shi, shine ilimin tauhidi. Ilimin tauhidi. Ilimin tauhidin nan, ‘yan uwa, yanzu kusan ana neman a yi wasa da hankulanmu, saboda gaskiya karanta shi ya yi ƙaranci yanzu. Ilimin tauhidi na wannan da ake ji na aƙidar Imam al-Ash'ari da Maturidi. Da can malamanmu duk sun karantar da magabatanmu shi. Wanda dama shi ilimin tauhidin nan hanyoyinsa kala biyu. Akwai ilimin tauhidi wannan wanda ake cewa ilimin kalam, wanda za ka bi don ka san hujjoji na hankali da za ka iya kare aƙidarka ta musulunci ga barin wanda zai kawo maka farmaki, wanda abin nan maƙiyi ne na nesa, kamar kafirai misali, irin falsafas da sauransu, wanda suka yi ilimin da su suke a tunaninsu ma ba Allah, ko kuma a'a, at-tawa'if wanda suke abin al-firaqu dalla, ƙungiyoyi batattu na addinin musulunci wanda suke an saba da su wajen irin wannan, wanda suka zo da aƙidu wanda suke batattu. To za in ka karanci wannan ɓangaren ilimin tauhidi na zahiri wanda aka gina shi a aƙida ake cewa da shi aƙidar Imam al-Ash'ari da Maturidi. Imam al-Ash'ari da Maturidi sun yi aiki a zamani, sun yi wa, sun rairaye wannan ilimi na tauhidi kuma suka kare shi ga barin farmaki. To wannan in ka karanta shi, to kana da makami a hannunka wanda za ka iya debate da duk wanda ya ce da kai ba Allah, ko kuma annabta ba haka ba ne, ko ba gidan lahira, ko ba sakamako, ko babu babu, za ka ba shi hujja. Hujjar kuma akwai hujja aƙaliya, akwai hujja naƙaliya. Hujja aƙaliya shine yana da na'urar da kake da ita, shine hankali, wanda Allah ya ba wa kowane ɗan adam hankali, da wannan ne za ka iya ƙure shi, domin shi in ka ce da shi Allah ya ce, bai san wannan ba, ruwansa, bai yarda da wani addinanci ba a falsafa. An gane ko? Amma in ka san ilimin tauhidi wannan na zahiri, za ka iya ba shi. Sannan kuma wanda yake ɗan cikin gida musulmin, shi kuma wanda ya kauce, aƙidarsa ta kauce, to shi ma da abin nan da dalili naƙali na Ƙur'ani da hadisi, to shi ma za ka ba shi raddi. To wannan ɓangaren ilimin tauhidin zahiri kenan. Ɓangaren ilimin tauhidi kuma na baɗini shine ilmul ma'arifa.
Shine ƙololuwa dama wannan. Shi ko wannan ba ta karanta wa'annan baya cikin wa'annan littafan haka. In ma ka je ka karanci littafan sufaye, to ba ma za ka gane shi ba. Dole sai ka samu wanda zai kama hannunka ya dangwala maka ya ce nan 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 ake. Shine ma'anar yin tarbiyya wanda Allah ya kawo mana a kurkusan nan. Aka samu Maulana Shehul Islam, Allah ya naɗe abubuwa a hannunsa wanda abin zamanin ya zamo zamaninsa na ƙarshe na yau ya kama da na jiya, ya kama da zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam wajen sanya wa mutum a memorinsa wato ilimin tauhidi yadda manzo Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Ba ma sai an zaunar da kai an ce wannan sifa kaza, wannan kaza, nan kaza, a ce da kai asabab musabbib kaza, duk ba wannan hanya. To wannan ilimin tauhidi kenan. Saboda haka sai mun san duk wannan ɓangare guda biyu, yan uwa, yana daga ladabin neman ilimi, sai mun san inda za mu same shi. Mu nemi wannan ilimin tauhidi na zahiri wanda za mu iya kare kanmu da shi wajen maƙiyi na nesa ko na kusa. Sannan mu sai kuma nemi ilimin tauhidi na baɗini, shine ilimin ma'arifa, shi ma wajen wanda ya cancanta. Domin kun san a wannan zamanin akwai yan da'awa ko? Akwai yan da'awa, musamman a harkar nan tamu ta ɗariƙar Tijjaniya ta faida Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu anhu, wadda ta ba da mamaki, mamakin da ya gigitar, ya fice tunanin duk ɗan adam. Shekara wajen 1300 da wani abu, wani bawan Allah, Allah ya gyara zuciyarsa, Allah ya yi amfani da shi wajen gyaran zuciyar bayinsa. Ya zamto yana da remote control a hannunsa na kawai ka zo ya maka izini, abin da ka sani ne wanda ya sani la ilaha illallah ce ka karanta, zuciyarka ta harba ta harba ta kamo irin yadda Allah yake so, yadda manzo Allah yake so ka zamo. Qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ana minal mushrikin. An fahimta? To wannan ita ma hanyar yau sai fa ka nemi wanda yake da sahihul izn. Wannan neman ilimin shi ma sai ka nemi wanda suke da sahihul izni, ba 'yan da'awa ba. Saboda haka da yawa za a ji dama yan iyayenmu malamai da yawa, shehunanmu mu dai suna nuna mana cewa ga fa yadda Shehu yake, ga yadda Shehu yake, ba wanda za su je su rinka fafarma suna zuwa suna jawo mutane magana suna kaza, wanda in ka tsiye suka ce me ya kamata ba su sani. Saboda haka in kana so tarbiyyarka, ladabinka, wato sulukinka a ɓangaren ilimin tauhidi ya daidai, to shi ma kama wanda suke a mutanen kirki a harkar ilimin tauhidi na zahiri da na baɗini. Wannan ke. Ɗan uwa, bayan ilimin tauhidi sai kuma ilimin, wato ilimin furu'a. Ilimin furu'a ana nufin ilimin fiqh kenan, wanda shi ya tattare wato ilimin ibadat da mu'amalat. Ilimin ibadat yadda za ka yi bauta wa Allah, da kuma ilimin yadda za ka zauna kuma da bayin Allah, shine ilimin mu'amalat. Ilimin ibadat tun daga yadda za ka yi a tsarki, kai alwala da sallah, azumi, zakka, hajji da sauransu. Ilimin mu'amalat ya haɗa shi kuma yadda za ka zauna da iyayenka, yadda za ka zauna da maƙotanka, yadda za ka yi ciniki, yadda za ka yi aure, yadda za a yi alƙalanci. Duk wannan ilimin mu'amalat ne ta yadda shi kuma yadda Allah shi ma ya koyar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. To wannan shi ma shine wanda malaman fiqhu suka yi ƙoƙari suka rere, wanda a jiya, ma'ana mun ce jiya zamanin da ya wuce ko? To a jiya dai an san malamanmu sun riƙe mazhaba ta Imam Malik. Sun riƙe mazhaba ta Imam Malik a nan ɓangarorin nan. Sauran mazhabobin ma duk gaskiya ne. Amma alhamdulillah mun san shigowar addinin musulunci wannan ƙasa tamu, idan an yi la'akari da shigowarsa wajen Maiduguri ma yanzu ya fi shekara 1000 da shigowa. To kuma tun daga shigowarsa in ka karanta tarihin shigowar addinin musulunci nan ɓangaren har zuwa nan garin Kano, wanda yanzu gashi an yi wajen shekara 700 ko sama da haka, duk fa ya shigo mana ne a bisa mazhabar Malikiya. Kuma dama an san tarihin dai sufaye ne suka shigo da kusan addinin musulunci, musamman mu nan area ba tare da yaƙi. To kuma ya shigo ne ta mazhabar Malikiya duk ake yi.
Saboda haka mutum ko ya yi ilimi ko bai ilimi ba, za ka ga alwalarsa da sallarsa idan ta ɓaci da ta yana yi ne bisa tsarin fahimtar mazhabar Imam Malik. To Imam Malikun nan, a magabatanmu sun riƙe mazhabarsa saboda sun yadda mazhaba ce ta gari, mazhaba ce ingantacciya. Imam Maliku dai, a ko ba komai mu mun lalaba mun ga cewa Maulana Shehu Ahmad Tijjani Abul Abbas radiyallahu anhu ba maliki, dan mazhabar malikiya. Duk da cewa kun san irin wannan waliyai, shi ba ma irin Shehu Ahmad Tijjani ba, wali alwali maftuhu alaihi ma la mazhabar bal yaduru ma alhaqi haisu ma dar. Amma saboda su idan aikin da za su yi wa addinin musulunci suka zo suka tarar da wani magabacin su yayi, to ba sa tasannu'i, ba sa iya yi su ma su nuna su iya. Sun zo sun tarar waɗannan sun yi aiki mai kyau a wajen rairayo wa addinin musulunci manufofinsa cikin ibada da mu'amala. Wa'annan bayan Allah sun yi aiki. Saboda haka wanda ya ce yanzu zai zo ya yi shi ma wani daban ya saba wa nasu, to ɗayan biyu ne. In ma dai ya yi tahsilul hasili, shine abin da aka yi ne ya ƙara da ɓangwaro. In ko ba haka ba, to yana so ne kawai ya yi khalif to uraf, kawai ka saba dan a san ka. Amma in ba haka ba, to shi sa za a ji duk magabatan nan ko da sun kai ilimin su, sun kai ilimin jihadi ko ma sun fi wa'annan mujtahidan, to amma za ka ga sun yi taqlidi da mazhaba, sun ce su ma ɗan mazhabar wane ne. Da yawa fatawa sukan amsa bisa ka'idar wannan mazhabar, ba wai dan cewa a'a wannan mai mazhabar malamin su ne ko ya fi su ilimi ba, a'a. So za mu ga alhamdulillah, Maulana Shehu Ahmad Tijjani Abul Abbas radiyallahu anhu ba maliki ne. Kuma wahatta wanda suke ma ba 'yan ɗariƙarsa ba, kamar wanda ya yi Shajaratul Nur Zakiya fi Ɗabaqatil Malikiya, littafi ne da ya rubuce manya-manyan malamai a duniya wanda suke ƙarƙashin mazhaban malikiya, yana daga ciki ya sa Shehu Ahmad Tijjani Abul Abbas radiyallahu anhu. Haka nan Maulana Shehul Islam a Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu anhu ba maliki, tare da tumbatsa iliminsa da ya kai inda ya kai. Amma saboda takaitar da mutane, kamar yadda muka faɗa, haka suke. Wannan kuma Shehu da kansa ya tabbatar a hirar da wani ɗan jarida ya da shi a wani hotel a garin Makka, yake tambayar Shehu cewa, Shehu, a wace mazhaba ake ne? Shehu ya ce, ni ina bisa mazhabar Imamu Darul Hijra, Malik bin Anas. Da kansa Shehu ya faɗi wannan. Wani mutum ya duba a cikin wato ko Jawahir Rasail ko kuma wasu daga cikin hudubobin da aka yi na Shehu ko kuma cikin wannan littafin Ma za qalatu sufu ani Sheikh, za a ga wannan abin nan, wato wannan maganar cewa Shehu ya amsa da kansa cewa shi ɗan mazhaba. To ma ya isa ya abin da Shehu ya faɗa a cikin diwani, inda Shehu yake yaba wasu wa'annan mujtahidan, yana cewa fa Maliku wa Nu'manu Ahmadu kulluhum kaza Shafi'i laulahu azlama. Kaga Shehu yana cewa da Maliku, fa Maliku wa Nu'manu, Nu'man shine Abu Hanifa, Ahmadu da Ahmad bin Hanbali, kaza Shafi'i, haka ne Imam Shafi'i, laulahu, ba wai dan waɗannan ba, azlamal ufuq, da sassanin duniya ya yi duhu. Kaga Shehu ya yaba musu cewa sun yi wa addinin musulunci aiki. To Shehu dan mazhaban malikiya ne. Saboda haka ƴan uwa, mu zamto a ladabin ilimin mu, mu ma mu kyautace wannan mazhaba ta malikiya. Ai sai ka kyautace wata sannan ma za ka iya shiga ka gano wani ko. To tamun ma ba mu gama ba, yanzu kusan da yawa wasu littattafai ake shigo ake neman a canja. Sai ka ji wani fiqhus sunna menene ne, to wancan fiqhun shi ne menene? Wancan fiqhun nasu su ba na sunna ba ne? To duk wayannan ina na dan kawo mana ne a gano irin wayannan abubuwa. Da yawa littattafan da yanzu za ka ga ana shigo da su, kawai wai so ake kawai hadisai zalla da su, wanda su kuma a ka'ida ba wanda yake zama mujtahidi ba sai wanda ya zamo fa ya tara ilimin hadisi da gaske, kuma ya san Qur'ani, ya san asbabun nuzul, ya san rajihu rajihi da marjuh, ya san Abin nan ya san, wato abin nan ya san wannan nasikh wal mansukh, sai fa ya san wanda kawai dan kai ka zama muhaddisi baka isa ka zama faqihi. To malaman nan wanda suka aiki suka reraya mana, ka reraya mana maganganun manzo sallallahu alaihi wasallama da umarnin Allah, ta yadda idan mun yi mun bi za mu samu manzo sallallahu alaihi wasallama lafiya lau, mu samu ya kai mu zuwa ga Ubangiji mu lafiya. To amma yau ana ganin cewa a yau mu jiya dai magabata ga yadda suka yi ko wannan hanyar suka riƙe a ɓangaren ilimin a fiqhu na magabata, kuma suka kai ga gaci, suka tafi lafiya. To mu ma yau fa sai mun yi wannan ladabin, mun kama wannan ilimin na gaskiya wanda da shi za mu kai gaci. A yan uwa, yana daga cikin ladabi bisa neman ilimi shine ladabi ga malami. Malamin da zai koyar da kai ilimi, to fa ba za ka samu ilimi ingantacce ba sai fa ka yi ladabi gare shi, sai ka yi ladabi gare shi. Ma'ana ladabi gare shi nan shine ya kama daga girmama shi, jin nauyinsa, ka girmama shi, ka ji nauyinsa komai kankanta sa. Domin yi masa wannan to yi ne ladabi ne da girmamawa ne ga hadarar manzo sallallahu alaihi wasallam. Domin a hakika babban malami a wannan al'umma ai shi ne shugaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda ka ga an girmama an darajta, to wannan riga ya ɗau aka sa masa, wannan riga ko ya sa ko aka sa masa, shine ake kallo.